Bauchi, tsakani da Allah zan faɗa har cewa social media nake magana, shine mu 'yan Bauchi galibi ba mu cika damuwa da riƙe almajiri ba. Yasa lokacin da nake cewa 'yan Boko Haram cewa don Allah ku yi haƙuri, Boko Haram ba za ta samu nasara a Bauchi ba. Saboda duk wani almajiri da yake Bauchi, ko dai yana ci, ko yana sha, ko yana amfana ta ƙarƙashin wani ɗan boko, ko direct ko kuma indirect. So in ka ga Boko Haram ta ci gaba, sai dai gurin da tsuwar sana'a ce ake yi a rayu. Amma in dai da akwai harkar boko, kuma hakan ta faru. Allah ya gafarta ma abokinmu, amininmu, Malam Bala Baba Ƙarami. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya haske kabarin shi. Dukkan gwagwarmayar da shi aka yi, amma 'ya'yansa suna jami'a. Babu ɗan da ya gyara takardar da yana yin jami'a a lokacin. Haka aka kare harkar Boko Haram ɗin. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa Bauchi muna da ƙarancin rungumar almajiri. To sai na zo na tara ɗaliban Malam Tijjani, na ce musu ku ji tsoron Allah. Lokacin wanka Malam Mustapha marigayi yana da rai. Na ce Malam Tijjani shi zai karantar da ku littafi. Shi zai sai tabarmar da za ku zauna. Shi za a tuka tuwo a gidansa a fito da shi kuma ku zauna ku ci. A dafa shayi a fito da shi ku sha. Kuma ku tashi ku tafi tabarmar can wanda zai sake saya. Na ce ku duba irin ɗalibai na. A lokacin na yi fata-fata ma ɗaliban, na ce wallahi ko dai ku zauna ko mu hana shi karantarwa ɗin. A lokacin suka fara tunanin to ya kamata a ɗau mataki. A dinga tara ko sisi ana waye ana waye. Na ce to har makarantar mata sai dai a ci gaba da yin tarbace. Ko kuma darussan da yake yi a lokacin tunda ana sawa a kaset, a dinga saida shi ana yin sai da ɗan ɗawainiyarsa kuɗin da za a dinga ɗaukar karatunsa a rediyo. Haka aka yi. Da ƙarshe muka shawara ni da shi a ɗaki cewa ba zai sake amincewa da karɓar wani abu daga hannun wani ba na harkar karantarwar nan, zai ci gaba da yin iya abin da iya. Yana sai da zuma. Zuma da ka sani, sana'arsa sai da zuma. Yana sai da zuma. In ba ku san sana'ar Malam Tijjani ba, shi ne farko sana'ar da yake. In kana buƙatar zuma kyakkyawa, yakan je ƙauye, a je a sayo, ya tace ta, a sa ta a kwalba. Su Malam Isa mai littafi kun sani lokacin yana kawo zuma ana sayarwa. Da sana'a ne da karatu ya haɗa yake yi. To alhamdulillahi, kamar yadda na dinga wani lokaci na faɗa a cikin wani dama da na samu nake magana akan Malam Ibrahim Disina. Na ce lokacin da ya dawo daga jami'a muna ta ƙoƙarin ya zauna ya ba mu karatu, shi kuma yana ta rauni. Ashe akwai wani abin da Allah ya sa na alkhairi da ya shimfiɗa ma ainihin tafiyar karantarwa ta sunna. Shine wahalhalun da ya ɗauka akan tsayuwar Sunna TV. Wannan wahala shi ta hana shi lokacin ya zauna ya ba mu karatu. Wallahi ba mu samu kan Malam Ibrahim, Dr. Ibrahim Disina ya zauna ya karanta ba, sai da ya zo komai harkar Sunna TV ya zama kujera. Lokacin ya dawo, in ya sa muku darasi za ku gan shi. Amma da in kun ba da littafi to fuskar malam za ku gane. Ba zai canza ba. So irin waɗannan abubuwan yawanci muna karantar su saboda shi sha'anin karatu abubuwa guda uku ne. Akwai shekaru, yau da gobe, akwai karatun littafi, akwai yawon duniya. Idan ka haɗa waɗannan uku, to kai malami ne na gaske. Karatu na littafi, yawo da kai na yau da gobe da shekaru da ka samu mai yawa, yakan baka sanin yau da gobe da duk abubuwan da suke gudana. Kuma shi ne akan samu damar nusantar da wanda za a nusantar. Kuma san irin rayuwarmu, rayuwar duniya da abubuwan da suke faruwa. Har yadda zamani yanzu ya lalace, komai a kaske shi kasa. To mu wannan ni'ima ba ƙaramar ni'ima ba ne a gare mu. Wallahi mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna tawassuli da wannan karatu da ake yi da karatuttukan da yake yi, cewa Allah ya sa sanadin abin da yake karantar wannan ya zama sanadin Allah ya haramta masa furta kalmar da zai amfani da ranar kiyama. Kuma ni ina daga cikin abin da na yi alƙawari ma Allah subhanahu wataala, addu'a akan duk wani mai da'awa akan sunna. Nakan ɗauka yana da bashi a kaina.
Suke faruwa. Samun masallacin nan masallacin mu ne halal malak. Wannan masallacin halal malak. Yawa masallacin ne. Muna fata dukkan abin da za a karanta a nan, Allah ya sa ya zama mai amfani ga Malam Tijjani da mahaifansa wanda ya gina wannan masallaci. Ya Allah, muna tawassuli da sunan da sojin ka maɗaukaka yadda ya don kai. Ubangiji Allah, ka saka masa da mafificin alkhairi, ka kare masa zuriyarsa, ka kare masa dukiyarsa da neman sa ta albarka a cikin ta. Allah, kar ka sa shi cikin mutane da ke dan na kai. Ubangiji, ka zai fitar da shi. Allah, ka ba shi iko yin wasu masallacin ban da wannan. Muna tawassuli da sunayen Allah da sunan sa da wanda zuwa Allah da shi gida lafiya. Allah ya samu cikin mizanin ayyukan mu. Ubangiji Allah ya samu amfani abin da muke faɗa da aiwatawa. Allah ya fitar da mu aiwatar da abin da za mu zo dan da na sani. Wannan wata mai albarka, Allah ya azurta mana aikin da za mu amfana da shi. Ubangiji Allah sa rayuwar mu zama mutunci ne da iyayenmu da.